To jama'a, salamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Kundin Kannywood. A yau shirin ya canja akala, inda muka ɗauko muku ɗaya daga cikin mutanen ɓoye, amma fa ba aljanu ba, wanda sai dai ku ga sunayensu kawai akan akwatunan talabijin ɗinku amma ba a ganin su. To yau gashi nan na kawo muku shi zahiri, za ku gan shi kuma za ku ji irin abubuwan da ya tattaro ya kawo mana don mu tattauna da shi. A Malam Suleiman, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To a taƙaice mutane za su zo su ji kaɗan daga cikin tarihinka.
To alhamdulillah. Na farko dai ni an haife ni a Kano. Na yi karatu na primary school a Kano. Na yi secondary school a Kano, sannan na shiga jami'a a Kano. Na yi diploma, na zo na yi BSc ɗina. Daga nan kuma muka ci gaba da harka ta jama'a. Amma before, kaman kafin lokacin da na shiga ma jami'a, kamar lokacin da nake diploma ta, a lokacin nake na fara zuwa ko muka fara zuwa shagunan yan fim. A lokacin ana Sabon Titi kenan, muna zuwa Goɗe na Hassan tun wajen kaman 98 haka. To tun da daga lokacin muka soma a haka haka dai Allah kawo matsayin da muke ciki yanzu. Sai dai mu ce alhamdulillah.
To alhamdulillah. To a kasancewarka edita, wato mai haɗa hoto na fina-finai, shin kafin mutum ya zama edita wani irin mataki-mataki ake bi har mutum ya zama edita ne?
Eh, gaskiya matakan sun kasu kashi-kashi. Ya danganta daga inda mutum yake ganin shi zai soma. Kamar dai gaskiya kamar ni na soma ne tun daga matakin ɗan aiki a studio kenan. Lokacin editing ɗin ma sai wane da wane, lokacin ba editing da kwamfuta sai da wani inji wanda ake kiran shi Casablanca. Kafin Casablanca ma mun ɗan san lokacin da ake da linear. To sai aka da Casablanca. To a lokacin ni gaskiya typing nake yi ma. Daga ɗan aike aike haka sai na soma da typing. Daga typing kuma sai na koma zayyana, shine kaman design na poster, irin memo, kalandar biki, har yanzu ina yi, amma dai ba shine na fi bawa muhimmanci ba. To daga nan kuma ina cikin harkar zayyana ɗin, sai nake ganin a lokacin abin da ya ɗan ja hankali na shine editocin da suke wannan lokacin irin ba su da yawa, kuma suna da irin mulki dai haka yanda suke, saboda ana ji da su. Kuma sannan ɗan aikin da mutum zai tsaya yi kamar awa 1, awa 2, ya biya wa wanda ya kawo mai aiki buƙatar shi, ba sa iya zama su yi wannan aikin. Don gaskiya ta sanadin wani abokina ne ma na soma zuwa. To amma daga baya ni ba wanda ya zaunar da ni ya ce mun danna can, danna can, danna can ba, a'a. Ina yin harkar zayyana ta, suna yin su kuma editing ɗinsu na yankan hoto da haɗa hoto, sai na je na tsaya a baya ina kallon yadda ake yi. Dan lokacin fim ɗin da na so mai gaskiya na sha wahala, saboda wani abubuwan ban san ya zan yi na yi su ba. Haka dai aka dinga bugawa, aka dinga bugawa, har Allah ya kai kuma lokacin da mutum ya fahimci abin, kuma muke cin abinci da shi, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yawanci aiki na haɗa hoto wato editing yana ɗaya daga cikin aikin da yawanci mutane ba sa musu hawan ƙawara a industry gabaki ɗaya, saboda aiki ne wanda yake buƙatan wato ainihin nutsuwa da kuma sanin me kake yi. Mutane yawanci kuma ba sa iya tantancewa me aikinka kai a matsayinka na mai haɗa hoto. So a taƙaice ina so ka yi wa mutane bayani, shin shi wanda aka ce edita ne mai haɗa hoto, takamaimai mai aikinsa ne bayan an je an ɗauko shirin fim daga location?
Yawwa. To gaskiya abin kashi biyu ne. Akwai ƙa'ida wadda mu yanzu sai dai mu ce gaskiya wasu daga cikin mutanen da suke kawo mana ayyuka ba san wannan ƙa'idar ba. In za ka bi ƙa'ida akwai yanda ake yi, in kuma za ka bi ta yanda ake mu yanzu a wannan masana'antar tamu, shi ma akwai yanda ake.
masana'anta
A misali, kamar yadda ake bana fara da muke yi a masana'antar mu, yawanci Idan an je an ɗauko hoto, aikin edita shine ya zama yana da kaifin tunani akan abin da zai yi. Abu na farko da zai fara yi shine kamar taken number, abin da ake cewa opening caption.
Eh.
To daga lokacin idan mutum ya san editing ko ya san me yake, kana kallon wannan taken number za a gane cewa wannan aikin wane ne ma. Sannan kuma idan an kawo hoton, ka san shi darakta zai ɗauko abubuwa da yawa. Kai da shi za ku zauna, daraktan fim ɗin kenan, ya ce yanko nan, samun maganar wane ka ɗauko ka saka, kai aikinka kenan.
Mm. Eh. Okay.
Ɗauko nan, kawo maganar wane, ɗauko ka saka, haka ake. Amma gaskiya a situation ɗin da ake a wannan lokacin da ake ciki, yawanci ba haka ba ne ba.
Eh.
Akwai wanda suke tsayawa su tsaya su ga cewa sun bi ƙa'ida, sun tsaya an su suka ɗauko abinsu daga can inda suka je suka yi aikinsu.
Eh, haka ne. Eh.
To wasu za su tsaya su dage su ga cewa an musu abin da suke so.
Haka ne.
Wasu kuma cewa in suka ga cewa ai wannan wane ne editan, shekararsa 10 sha wani abu yana editing, kawai bari ya za mu bashi hoton ne sai ka gama, wani ma ba zai kalla ba, ai wane ne kawai yayi.
Eh. Eh. Shi kenan kawai yayi masa.
Kuma gaskiya ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda kowane abu ana son tunani, ana son kuma abin ya fita yayi kyau. Tunanin kamar tunanin ni kaɗai zai iya gamsar da mutane, amma idan na haɗa da naka sai ka yayyanka shi.
Eh. Yafi.
Akwai wani abu da shi yake buƙata abubuwansa sai ka sa, amma mu dutu mun daɗe muna yi, in ma mutum bai zo ba za mu mai, saboda har abin nan da ita muke cin abinci.
Eh.
In ka ce za ka zauna mutum sai ya zo ma ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
To in ka gama yanka hoto gaba ɗaya, sai kuma ka zo maganar sound. Tun daga taken number nan za ka sa sound. Sannan in ka sa sound tun daga taken number, sai ka zo inda yake da tashin hankali ka sa sound ɗin tashin hankali, inda yake da abin tausayi ka saka.
Eh. Eh. Eh.
Haka za ka bi, za ka bi, za ka bi daki daki.
Daki daki.
Inda nan ya kamata a nuna cewa nan za a sa kamar cutaway gari hoto haka, suke za ka buɗa ka sa.
Mm. Eh. Eh.
A tsakanin wannan scene da wannan scene ɗin kwana 10 ne, sai ka rubuta za ga an sa bayan kwana kaza ko bayan mako kaza.
Mm. Eh.
Haka za ka bi shi a haka daki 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 haka je a gama.
Mm. Ƙarshe. Eh.
Sannan kuma akwai taken number shi ma kamar ending wanda za a gama, shi ma haka za ka sa mai sound.
Eh.
Wasu kala kala ne, wani za a ga an ɗan sa waƙa a gefe, wani kuma za a ga ba a sa waƙa.
Mm.
Duk yanda dai mutum yake so haka za ka mai aikin shi.
Haka ne.
Wasu suna zuwa su zauna a yi da su, wasu kuma a'a, za su baka aiki ne kawai kai ka iya kawai kai musu.
Eh. Babu ruwansu. Mm.
Sai dai in sun kalla, in sun ga wani abun su wanda su suke so, sai su ce a'a, ya kamata kai mana abu kaza, ka sa mana abu kaza.
To. Eh. Sai kuma a lokacin za a zo a gyara.
A lokacin za a gaya maka ai.
To shi me yake jawo haka ne wanda director zai je ɗauko fim ɗinsa amma ba zai iya zama a editing da shi ba? Me dalili ne?
Gaskiya dalili abu biyu ne wanda ni a tunanina fa, a tunanin wani watakila shi ba dalilinsa ba ne ba.
Mm. Mm. Haka ne.
A tunanin dalili shine yawanci ana shiga abun ne da ka.
Gaskiya ne.
Ka kamar mu da ka muka shiga, amma din da ake wani kaman ɗan samina ko wani taron fahimtar da mutum, za mu ɗan ƙuƙƙuta da yaya da yaya ka ji.
Eh. Eh. Eh.
Saboda duk mun koyi sana'an ne a titi,
Gaskiya ne.
ko kuma wane yana yi, ƙanina ne ko wana ne, wane zo ka koya mun.
Mm.
Amma gaskiya inda za a bi tsari yanda su wanda muke kallon suna yin abun, wani ma ba ma akwai ƙa'idoji, ƙa'idoji, ƙa'idoji da mutum ya kamata ya bi kafin ya zama cewa wai shi darakta ne ko shi edita ne ko shi ne mai ko menene, akwai ƙa'ida.
Kafin ya zama. Eh.
To amma dai muna addu'a yanzu an fara samun ci gaba, ana ganewa, kuma ba gaba ɗaya ne suke zama wannan baya zuwa, a'a, wasu za ga sun zo sun zauna akan kayansu, ka musu abin da suke so.
Eh, eh.
Wasu kuma za su baka da shi ne kai abin da ya samu kawai, in yayi kyau yayi kyau, in bai kyau ba dai su kai kasuwa su sayar da abinsu.
Shi kenan so ba ruwansu. Gaskiya ne.
To amma dai ana samun kaman yanda ake samina da wani abun nan, ana sake enlighten ɗin mutane, ana yauwa suna ganewa.
Eh, ana sake faɗakar da su ana nunawa. Gaskiya ne.
Eh.
To kamar yadda ka faɗa, ka fara editing ne tun daga linear aka zo kan Casablanca aka dawo yanzu ana yin kwamfuta.
Mm.
Wani irin bambanci aka samu tsakanin da da yanzu? Ba wai tsakanin kwamfuta da Casablanca ba.
Na gane.
A'a, wani bambanci ko ci gaba aka samu tsakanin lokacin da aka yi editing baya, let's say wataƙila ina maganan kamar shekara 10 da suka wuce zuwa yanzu?
Mm. To ka gani gaskiya kamar ni ban yi linear ba.
Mm.
Linear na ga ana yin ta muna zuwa kallo.
Okay.
Amma Casablanca lokacin da na fara, lokacin da na soma editing ɗin sosai, ni ina da kwamfuta lokacin na yi editing sosai ma kamar na shekara 2 sai na dawo quality.
Mm. Eh. Mm.
Lokacin da na dawo quality nan ga kwamfuta ta amma ba a bani aiki.
To.
Da kai.
Eh, ba a bani aiki.
To me yasa?
Saboda mutane sun saba da Casablanca. Ta dole a lokacin na tsaya na fara koyon Casablanca. To sai na yi wayo. Wayan da na yi shine ita Casablanca nan like a manual abu. Amma ita kuma kwamfuta da yake ni na yi irin kamar abin zayyana na poster na kaza na kaza. To in na zo ne maka, sai na zo ne maka wannan taken number mai kyau a kwamfuta. Sai a ɗauko aikin Casablanca sai a sa, sai a ga a'a, to ai wannan na kwamfuta ya fi na Casablanca.
Ya fi ba da ma'ana mai kyau.
Yau mai kyau. To aka muka dinga jan abin nan ɗin mutane. To kuma sai Allah ya taimake ni a lokacin sai na wasu fina-finai wanda suka zama sun ɗan yi suna. Kuma sai a ga aikin akwai bambanci da na Casablanca, saboda ita Casablanca idan kun gama aikin, kamar yadda mutanen da suka santa suka sani, in za ku yi abin nan, abin da ake cewa building preview, sai ku kunna lista ku zuba mai kamar galan 6, koma ku kwanta ku yi bacci. Awa 10 take yi tana wannan abin, ana ɗauke wuta kuma ya rushe.
Gaba ɗaya.
To ita kuma kwamfuta haga babu wannan. Kwamfuta ta zo akwai UPS wanda yake zai ajiye maka wuta in an ɗauke wuta ma kafin ku tayar da inji, an samu sauƙi a wannan abun.
Gaskiya ne.
Sannan kuma maganar bambanci, gaskiya akwai bambanci. Dan ba zan taɓa mantawa ba lokacin da na soma editing. Idan zan fita na je na yi fitsari ko na je na wani abu, yanda ake gadi na kamar ciyaman ɗin local government ko ɗan majalisa. Haka ake mana. Sannan idan ka zauna editing ɗin, duk abin da ka san wani ɗan adam yake buƙata na ci ko na sha ko na abin da zai sa hankalinka ya kwanta ka yi aikin mai kyau, gaskiya a lokacin ana mana.
Sosai. Alhamdulillah.
Za ka ga ana kula da wanda yake edita ne. Dan ni an sha ɗauka ta a kai ni gida ne bacci, ana ƙofar gidanmu ana jira na sai na tashi daga bacci a ɗauke ni na koma studio. Sannan abinci kala kala, sai abin da ya ga dama za ka ci. Maimakon yanzu kuma a lokacin za a baka kuɗinka a dunƙule da mutuncinka da komai.
Haka ne.
Lokacin ana ganin sana'a sana'a ce sosai. Yanzu kuma an samu ci gaba, aikinmu ya fi na da kyau da komai da komai, saboda yanzu an samu kayan aiki.
Haka ne.
Kwamfuta an koma ana amfani da su Mac, iMac, kwamfutocin editing standard, da katunan editing da komai da komai. An samu softwares na ci gaba wanda in ka ga wani fim ɗin ma sai ka ɗauka inda ba dan an saba da wasu fim sai ka ce ba wasu fim ba ne ba, sai ka ɗauka ba za su iya ba. Amma akwai bambanci da da.
Kulawar da ta fita yanzu.
Ba haka, ba ɗaya ba ne ba, saboda yanzu gaskiya harkar editing ɗin tana yi, saboda mu mun yarda da me ake cewa kamar destiny irin Yauwa, eh, mun yarda da ita, saboda da abin da kai yayi, abin da Allah ya hukunta za ka samu, za ka samu.
Ƙaddara. Gaskiya ne.
Amma yanzu irin abin ma ya gaskiya ya lalace, ba dai kamar da ba.
Gaskiya ne.
Saboda yawanci in ka kalli wasu editocin, aka ce ma wannan edita ne, sai aka kai dan ebo ruwa ne a can gidan.
To wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wajen harkar ta haɗa hoto?
Yawa, ƙalubale dai abu biyu ne ni a ta wajena da na fuskanta. Na yi magana akan abu guda ɗaya. Abu ɗayan shine ana buƙatar wanda ya je ya ɗauko aiki ya zauna ya ba wa aikin haƙƙin shi.
Gaskiya.
Akwai abin da na manta ban gaya maka ba. Abin da yake faruwa shine shi wanda ya je ɗauko aikin, kamar shi wanda ya ba da umarni kenan, za a ga wani lokacin ba shi zai zauna ba, shi mai asalin fim ɗin ne zai zo ya zauna.
Wanda ya ɗauki nauyin shirin gaba ɗaya.
Shi zai zo ya zauna saboda dukiyarsa ce. In bai zauna ba,
Shi kenan ya yi asara.
dukiyar shi lalacewa za ta yi.
Hasbunallah.
To kaga wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata su duba, su dinga tausaya wanda suke ɗaukan nauyin aikin.
Gaskiya ne.
Saboda a masana'antar ana samun ci gaba sosai, alhamdulillah, amma ya kamata wannan abubuwan a dinga duba su. So da ya kamata a ce shi wanda ya je, wanda yake da alhaki akan abu, mu abin da muke buƙata yayi ya kai, me zan ce maka ne, wanda yake da alhaki akan abun ya kamata ya ƙoƙari ya ga wannan abun ya kai ga abin da ake buƙatar sa ya zama.
Gaskiya ne.
Ba ka bar mutumin da shi ya sa kuɗinsa ba, shi kuma abin sa zai zauna bai san fa abin da ka je ka ɗauko ba.
Bai ko kaɗan ma kuwa.
To amma dukiyarsa ce.
Haka ne.
Ya sa kuɗaɗensa miliyan 1, miliyan 1 da wani abu, miliyan 2, miliyan kaza. Ba shi da yanda zai sai ya zo ya zauna ku jajjaba a haka.
Kawai haka.
Idan kuma Allah ya taimake shi ya samu editan da yake ya san abin da yake, sai ya taimaka mai, sai ga aikin yayi.
sai a haɗa. To Ban katse ka ba.
Sannan
Ku ba ku da wani kamar misali a ka'idoji ne, kamar misali idan mutum zai ka'ido, kana da ka'ida cewar sai ka zauna mun gama editing da kai, ko kuma a'a sai ka cike fam, ko kuma daga lokacin da ka kawo min fim zuwa lokaci kaza idan baka zo ba to shikenan sai an sake sabon lissafi? Ba ku da ka'idoji kamar irin waɗannan abu?
Akwai, muna da ƙungiya, muna da ƙa'idoji.
Eh.
Don ka kamar ni ina da wannan ƙa'ida.
Haka ne.
Saboda kafin ka kawo min aiki zan baka form ka cike.
Haka ne.
Amma abin da nake so ka gane shine muna community na Hausawa.
Eh.
Duk da mu ma Hausawan ne.
Gaskiya.
Gaskiya a community Bahaushe shine Bahaushe yana bin ƙa'ida amma ba sosai ba. Magana ta gaskiya. Magana shine yanzu an kai wani matsayi da idan ka matsa kan ƙa'idojinka ma ba su baka aiki ba.
Kwata-kwata ma.
Shine magana ta gaskiya.
To.
Saboda abin da ya sa shine ni kafin na koyi editing a baya na sha wahala.
Mm.
Na sha wahala sosai na koya. To sai na samu wani abu a zuciyata cewa kafin in na zama editor ina son na koya wa mutane editing, saboda duk wanda yake sha'awa zan koya mai, saboda mutum ya samu abin da zai kula da kanshi, zai kula da familinsa, zai kula da addinin shi.
Eh. Haka ne, wannan gaskiya.
Na yi wannan abin kuma ina kan yi.
Haka ne.
Dan ina cikin mutanen da na fi kowa yawan editoci wanda na koya musu aiki ne.
Haka ne. Eh.
To abin da yake faruwa shine ana samun matsala kuma a wajen su wanda suke ba da wanda suke yin harkar fim ɗin.
Mm. Eh.
Matsalar da ake samu shine kamar ni a ce Suleiman editor,
Eh.
editing ɗinsa yana karɓar kaza, amount ɗin yayi kamar yayi yawa, ko kuma shine nake ganin ni standard ɗina da za a biya ni.
Eh. Haka ne.
Sai su gwammace kai da na ba Suleiman, tunda dai mu ƴan kallon nan namu suna kalla kowanne aka yi, to bari na samu wanda Suleiman ya koya wa aiki, na bashi ɗan abin da zai ɗan ci abinci na kwana 3 ko kwana 4, kuɗin babu su, ba zai wa kansa komai ba, sai a bashi aikin sai ya yi.
Ko yaya, eh. Eh. Shikenan.
Ba wani magana ka'ida, wani ma za a ɗauke shi ne a kai shi gida.
Eh.
Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimci.
A dinga baka abinci ko in ka gama ɗan baka ɗan wani ɗan canji a ce wannan ake ba su.
Wato dai kawai kuɗin goro ake ɗan baka, ɗan sadaka.
Yauwa.
Abe ake ɗan ba su kai.
Kuma a haka su suna ganin cewa buƙatar tana biya. Amma ga wanda ya san fim, kana fara kallon aikin za ka ce kai, sai dai kawai mata su kalla saboda su san technical abubuwan ba.
Eh. Mm. Eh.
To haka ake fama da shi.
Gaskiya ne. Kamar daga lokacin da ka fara editing zuwa yanzu aƙalla ka yi editing fim ya kai kamar guda nawa?
Eh, aƙalla da na fara editing zuwa yanzu na yi edit, na yi wanda nake da shi a lissafe. Don ni ina ajiye, ina yin kaman ina da form ina rubutawa, sannan kuma duk aikin da na yi wasu in dai bai wuce idan fim ne ina da tallan shi na yi kwafi, idan ba fim ba ne ba kuma ina yankawa a DVD.
Eh. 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 Ka yi ka ajiye.
Aƙalla na yi fim ya kai kamar 460.
Okay.
Eh, fina-finan da na yi.
To kuma da yake kamar yadda ka faɗa a baya kana da ƙoƙarin koya wa mutane harkar da sana'ar gabaki ɗaya. Ka yaye yara aƙalla za su kai kamar daga nan zuwa kamar sun kai kamar adadin nawa?
Eh, na yaye, na koya mutane editing wanda na koya musu a jiya ma da na yi lissafi mutum 22 na koya editing.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Amma akwai wanda kuma an koya musu ba sa sana'a amma sun iya.
Mm. Haka ne.
Akwai wanda kuma an koya musu sun soma sana'a sai suka samu aiki suka daina.
Eh.
Amma yanzu haka wanda suke editing wanda nake tare da su a Kano aƙalla sun kai mutum 8.
Haka ne. Mm.
Sannan ina da su, ina da ɗaya a Abuja, ina da ɗaya a Niger, ina da shi a Katsina. To su ma duk suna yin editing ɗin amma da yake aikin su, wasu kuma aikin su bai shafi na wasan kwaikwayo da muke yi ba.
Haka ne. Mm. Kwaikwayo, eh.
Wasu kamar suna wasu gidajen TV ɗin haka an ɗauke su, kamar nan a misali akwai wanda sama da mutum 3 wanda na koya musu editing amma suna nan, wanda wasu wani ba ga sunansa a fim ba amma dai da fim ɗin yake cin abinci yake ma'amala shi ta yau da gobe.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
To barka banda harkan editing da yake mun san masana'antar nan gabaki ɗaya yawanci ba abu ɗaya mutum yake tsayawa yi ba. Kamar misali shi producer wani za ga yana producing, wato yana shiri sannan yana shirye shiri sannan kuma yana fitowa a cikin shiri. Kai yanzu misali bayan harkar haɗa hoto da kake na editing kana wani abun na daban?
Eh, ina yin kamar abubuwa guda biyu.
Eh.
Amma ɗayan ya shafi kamar haɗa hoto.
Haka ne.
Ɗayan kuma ya shafi ni bani da sha'awar na zama darakta haka.
Haka ne.
Amma na san yadda ake yi saboda yau da gobe na yi kwasa-kwasan.
Haka ne.
Abin da ya sa bana sha'awa kuma shine ni ina ganin cewa ba daidai ba ne ba. Ni a matsayin na ɗan adam mutum ɗaya na ɗauki aikin mutum uku mutum huɗu ce ni zan yi.
Eh.
Ni a wajena ba adalci ba ne ba.
Haka ne.
Amma dai ina shirya fim. Na yi films aƙalla sun kai kamar wajen guda 6 wanda ni na shirya su.
To. Eh.
Wasu Sun fita kasuwa, akwai kuma wanda ba su fita ba. Sannan kuma akwai wanda muke yi NGO muke wa nan, me ake ce musu, kamar non governmental organization.
Masu zaman kansu.
A ƙungiyoyi masu zaman kansu. To su muke wa ayyukan. Kaga dan wannan kenan ina shiryawa muna yi.
Haka ne.
Sannan na biyu kuma ina yin editing, amma ba na wasan Hausa ba. Kamar yanzu ma abinda kamar 60% na fi ma kenan. Irin kamar Eh, gaskiya.
Wato kashi 60 bisa 100.
Editing din fim din Hausa yanzu shine kamar kashi 40 a abin da nake yi.
Haka ne.
Ina yin sa. Ko yau ka kawo min editing zan karɓa zan maka, amma za ka bi yanda tsari na yake. Sannan ne maka aiki.
Haka ne.
Sannan aikin da nake shine abin da ya shafi duk wani aiki kamar na siyasa, irin tallan kamfaninnika, tallan irin wannan ayyukan.
Haka ne.
Ka gane su.
Ka san mutane da yawa idan aka ce haɗa hoto kawai sun ɗauka shirin fina-finan Hausa, a shirin fina-finan Hausa ne kawai za ka iya haɗa hoto. So ashe shi abin da aka nufi da haɗa hoto ko kuma editing ba a nan kawai ya ta'allaka ba.
A'a, ba a nan bane ba. Ai editing din mutane ne kowanne ka san sa ake ɗaukar tunani.
Haka ne.
Amma editing ba haɗa hoton fim bane shine editing. Dan ba za ka san kai editor bane ma sai ka fara wancan ayyukan. Akalla za a kawo maka documentary, a kawo maka mini tape, kamar mini DV da muka fi amfani da su, kamar guda 200, a ce kamar da su minti 30, a kama narration kamar me zan ce, voice over ko aka Faɗa da baki.
Abin da aka faɗa da baki.
To irin wani a nan za ka san cewa kai editor ne. Sannan kuma yanda ake biya ma ba za ka haɗa shi da kaman harkar fim ɗin Hausa ba.
Haka ne.
Harkar fim ɗin Hausan ta fi shi wahala ninkin ba ninkin. Shi kuma ya fita daɗi.
Daɗi, yes.
Ninkin ba ninkin.
Saboda lokaci ko?
A baban da haka ma yanzu za ka yi fim ɗin Hausa, in kana son ka yi shi a nitse, a fai yanda muke situation ɗin mu a nan, kai kwana 10.
Ka gama.
Eh, sannan kuma su wasu daga cikin wanda suke yin abun, idan kama kai suna zaɓa ma wani edita za mu ba aiki ya mana aikin a kwana 3.
Wanda yake. To.
Kawai ya haɗa ga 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 ya ba su. To amma haka kamar wancan kana buƙatar nutsuwa.
Haka ne, isasshen lokaci.
kuma aiki ne na wanda kamar na so irin na al'umma. Wani za a ga faɗakarwa ne aikin da za ka yi a kansa documentary ɗin. Kamar akwai wani aiki da muka yi akan mata masu BBF.
Yoyon fitsari.
Yoyon fitsari. To in ka duba kamar wannan aikin fim ne, amma ba an yi shi bane wai dan a sai da shi a kasuwa.
Haka ne. Haka ne.
An yi shi ne saboda wasu al'umma wanda za a kai musu su kalli abin, su fahimta, su gane cewa ga illar wannan abin, ga matakan da ya kamata su ɗauka kada su kamu da wannan abin.
Haka ne.
To kaga shi ma dai fim ne, amma ba wanda ake kaiwa kasuwa ba mutum ya siya koye wani abu.
Ana sai da Saboda haka aikin edita dai ya shafi abubuwa da dama wanda ba kawai sai lallai harkar fim ba.
Gaskiya shafi abubuwa da yawa.
Haka ne. Dangane da yanayin yadda ake zama yanzu, kamar yadda kake faɗa, akwai waɗanda watakila wani bai wuce wata 3 4 ya ce ya kira kansa edita ba, ya riga ya zama za a iya bashi aiki ya je ya yi. Shin abin da yake da kawo koma baya ko kuma irin waɗannan abubuwan shine rashin ƙungiyoyi ko kuma rashin haɗin kai tsakanin ku masu aiwatar da wannan harka, wanda kuma kun santa kuma an daɗe a cikinta? Shin ba ku da wata ƙungiya ne ko kuma wani wato ɗan ƙwarya-ƙwaryan dokoki da ya kamata a ce ku shimfiɗawa kanku masu aiwatar da wannan, yadda za ku dinga bin komai ka'ida?
Eh, gaskiya muna da ƙungiya. Kamar ƙungiyarmu tana ƙoƙari sosai kuma ta yi suna, ana ce mata MPEC. Za ga duk yawancin mu wanda muke editing ɗin, za ga ƙarshen sunan mutum ya sa MPEC, Motion Pictures Editors Guild, sunan ƙungiyar mu kenan. To abin da nake so ka gane shine duk gigiwan mutum, in dai editing ɗin fim za ka yi, ka san shi, ka zuba shi akan kwamfuta, ka yi editing, ka sa sound, duk gigiwan mutum akalla sai ya yi wata 6 yana yi. Shine mutumin da yake da ƙwaƙwalwa ma kenan. Akalla sai kai wata 6 kana koya, saboda akwai abubuwan da fim ɗin zai zo da shi wanda kai baka yi sakai ba, sai ka tuntuɓi wani wanda ya san abin. To da abu ne na mutane wanda suke da technical abu ne. To magana dai da na sake gaya maka a baya ita ce, ko da a ce mun yi ƙungiya, muna da ƙungiya, muna da komai da komai na ƙungiya, don muna meeting ɗinmu akai akai, muna komai, kuma ƙungiyarmu tana kawo mana abubuwa na ci gaba, ƙungiyarmu sosai, saboda muna da tsayayyen mutane a kanta. To abin da yake faruwa shine, kamar ni yanzu na koya mutum editing da kyakkyawan niyya cewa ina son ka zama editor Wanda za ka dinga editing, ka kula da kanka, ka kula da iyayenka, ka koma school, kai komai. Don duk mun je makaranta muna editing ɗin kuma muka je.
Haka ne.
To abin da yake faruwa shine wasu mutanen ana samun rashin dace. A samu mutum wanda ake cewa zilama a Hausance.
Eh. Eh.
Ka gane zilama?
Haka ne.
Sai ga cewa kai ci da zuci.
Mutum ya dinga ci da zuci. Eh.
Ni tunda kawai na iya yankan hoto, oga na gama koya min aiki. Kawai kana yana samun kuma shi wanda yake kawo maka aiki ne shi zai tuntuɓe shi.
Eh. Eh.
Ina ɗan wani aiki na kaga ai ba shi da yawa, yar 10,000 zan baka kaza. Sai ga 10,000 nan fa kai 10,000 da yawa, har 10,000 kaza kaza.
Har dubu goma ana.
Ka gane bai san wannan 10,000 ba, kamar a ce in gwasa kati ne, ba wani kuɗi ba ne ba in za ka yi editing.
Eh. Eh. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To wannan abin shi yake sawa wasu sai su yi mana kamar butulci, amma kansu suke wa. Saboda na farko da abin da aka yi don Allah ka gama da mutum.
Mm. Gaskiya ne wannan.
Idan ya ce zai ɓata abin nan fa, shi kansa zai ɓata.
Mm. Haka ne.
Kuma muna gani ai, tunda aƙalla yanzu da muka so mai editing ɗin muna da yawa da an taso an taso an taso, amma sai ga mutum ya ji ya gama zalamar tashi, an ba shi ɗan abin da zai ɗan kakkashe kakkashe, kuma da ƙarshe yana ji yana gani zai bar sana'a.
Mm. Gaskiya ne. Saboda bai.
So saboda bai bi ƙa'idoji ba. Kuma abin da ake so mutum ya dinga yi shine kamar yadda ake faɗa malamai kullum, kowace sana'a za ka yi ko sai yauwa kuma ka sa Allah a cikinta.
Eh. Mm. Ka shige ta da kyakkyawan niyya. Gaskiya ne.
Kada ka yi abin dan son zuciya, ko kuma kada ka yi abin cewa tunda ni na iya bari wanda ya koya min ma na ɓalla shi.
Mm.
Ba za ka iya ba, saboda baka san ta yaya shi ya koyi abin shi ba, kuma ba kuɗi aka biya shi ba.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Dan kamar ni gaskiya duk wanda nake koya editing ina kishin su.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya taɓa ɗaukar ƙwandala. Kai na gaya ma wani abu ma, a cikin wanda na koya editing mutanen nan gaba ɗaya akwai wanda wallahi ban san iyayensu ba. Kai akwai wanda ban san daga inda ma ya zo ba, kawai ina ganin sa da yana yawon sa ya ce na son ya koyi editing. Kawai in na ga dai yana da hali mai kyau zan iya zama da shi, zan koya mai.
Haka ne.
Kuma in na koya mai da kyakkyawan niyya zan sama mai inda zai je aikin shi.
Mm.
To kaga ko duk abin da yake so yi na wani abin da zai taɓa min ni sana'ata, ai ko ban ce komai ba, Allah ba zai ba shi iko ba.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. To amma har kullum abin da ake magana a kai shine duk lokacin da irin abu ya taso haka na matsaloli, rashin jajircewar waɗanda suke cikin harkar wanda kuma suka daɗe suka san kuma masana'antar, rashin jajircewar ku shi yake kawo koma baya da kuma rashin alfanun irin waɗannan abubuwan. Me dalilin da yasa ba kwa tashi ku yi hoɓɓasa ku ga cewa lalle sai an bi doka an tsaya?
To na baka amsa wannan tambayar taka, amma dai zan sake gaya ma wani abu kuma ta wani gefen.
Eh. Mm.
Masana'antar fim masana'anta ce wadda Allah ya haɗa mutane da yawa.
Mm.
Sannan kuma ni bana ganin laifin masana'antar fim fa akan rashin haɗin kai.
Mm. To.
Ka san me yasa?
Ah.
Yawanci kwamitin Bahaushe ba shi da haɗin kai.
Oh.
Ni Bahaushe ne, a Kano aka haife ni, a Kano na taso ne komai.
Mm.
Amma haɗin kan da za ka ga an yi, sai dai mu gode wa Allah, sai dai akan abin addini ne. Ka gane? Da yake muna da kishin addini, a nan za a ga Bahaushe ya tsaya ya dage ba wanda zai taɓa mai addinin shi.
Mm. Haka ne. Eh.
Amma magana yanzu in ka duba a misali, 'yan fim muna da yawa da laifinmu.
Mm.
Ba mu da unity, haɗin kai, ba ma son junanmu, ba a kaza, ba a can rigima, can an je an yi ca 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 ca.
Mm.
Amma fa ka sani duk da haka fa su shugabannin ko suna iya ƙoƙarin su.
Haka ne.
Amma community, al'umma ce a haka.
Mutanen da mabiya bayan ku wanda ya kamata su bi.
Saboda in ka duba yanzu Asabar, ai ana yin kamar Asabar ta ƙarshen mako.
Eh.
Kai yanzu in ka je unguwarku in ka tsaya kai tsam a layin ku gaba ɗaya bai fi ka ga wani magidanci mutum ɗaya ya ɗauko abin kwashe shara da tsintsiya ya killace kwatarsa ya gyara ta ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To ba in an sun kwashe kwatar ma a bakin kwatar za su bata.
Ba za a kwashe.
'Ya'yansu in suna bal bayan sati ɗaya ta bushe za su koma da ita ciki. To al'ummar mu ce a haka. Sai dai kawai ka san komai da yake yanzu ana wayewa za a samu canji.
Gaskiya ne wannan. Mm.
Amma shugabanninmu gaskiya suna ƙoƙari.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai kawai abin da za a faɗa shine mu wanda muke bin su, mu ne ya kamata a ce mun ba su goyon baya.
Okay. Mm. Eh. Mm.
Ka gane?
Haka ne.
Mu ba su goyon baya akan abubuwan da suke mana.
Da suke yi, eh.
Don mu abin mu zai taimaka. Abin da mutane ba su gane ba, ni kullum kuma ina hangen wannan abin.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Abin da mutane ba su gane ba shine idan yanzu aka ce ga wata ƙungiya ta zo tana son ta yi kaza ta yi kaza.
Mm. Eh.
Idan ka bi ka bi ka bi kai ɗanta, kai ake wagata.
Mm. Haka ne.
Wataƙila su shugabannin in suka ce sun bakku suka koma suka yi haka, su sun tsallake.
Eh, shikenan kuma. Gaskiya ne. Ko kuma an bar ku a baya.
Haka mun yanzu ko an bakku a baya, yanzu a misali a editing yanzu sai dai na ce alhamdulillah.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Editing ba abin da bai mun ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda idan ka ga mutum yana takama boko ne, na yi boko ne.
Haka ne.
Tunda 2002 na gama diploma.
Mm.
To a lokacin da diploma tana samun aiki. To bayan na gama diploma ina cikin yin sana'a ta ma na je na kuma na je na yi me ake ce mai da Hausa?
Mm.
Digiri zan ce ko BSc ɗina.
Eh, digiri.
Na je na gama kuma.
To.
Kuma ina cikin editing ɗin fim ɗin. Amma kwalin yana nan, ina kallon sa, ina jin daɗi, ina samun nutsuwa a zuciyata, amma ban taɓa aiki da shi ba.
Haka ne.
Ka san me yasa ban taɓa aiki da shi ba?
Haka ne.
Sana'ata ta ishe ni.
Gaskiya ne.
Ina bin komai a hankali, sana'ata ta ishe ni, zan ci, zan sha, na kusa da ni ma in yana da wata buƙatar da bata fi ƙarfi na ba zan biya mai.
Ya za a iya masa. Gaskiya ne.
Sannan kuma ina samun kwanciyar hankali da nutsuwa.
Haka ne.
Kawai dai abin da jan hankali shine akan masu irin sana'ar mu kamar editocin shine kai tanadi.
Haka ne.
Saboda kamar yadda ake cewa baka da fansho.
Baka da gratuity.
Yauwa, sai kai tanadi, kuma ka san tanadin kamar Allah bai ajiye maka ba wani abin ba za ka samu ba.
Eh. Gaskiya ne. Ba za ka ajiye shi ba.
Amma gaskiya shugabannin suna iya abin da za su iya yi. Sai dai kawai mun haɗu da shugabannin da kuma community da kuma su al'ummar da muke ciki.
Mm, to. Eh.
To shine tun da ƙasa ne. Amma da a ce tun farko al'ummar Bahaushe tana da irin wannan haɗin kan kaza, ko me ya taso za ga akwai haɗin kan a ciki.
Haka ne. Eh. Za ga an yi.
Amma su ma ba gaba ɗaya aka zama ɗaya ba.
Alhamdulillah.
Za ga wasu suna son ci gaban, wasu suna son al'umma, wasu kuma gaskiya ba sa so, wasu kawai kowa buƙatarsa.
Alhamdulillah. Eh, wasu kuma ba su. Wanda su gaskiya ne ta fishe shi.
Ya za a yi ne buƙata ta kawai ni in dai buƙata ta biya, to abin a haka yake tafiya kullum.
Ta biya. To daga ƙarshe Malam Suleiman, ban sani ba ko kana da wani kira ko wani jan hankali ko wani abu da kake so ka faɗa.
Eh, ni abu ɗaya zuwa biyu zan iya faɗa saboda yawanci ana faffaɗa.
Eh. Haka ne.
Dan ni bana cewa ni ba ɗan fim ba ne ba. Amma wataƙila yanzu da ka gani ɗin nan wasu ma ba su taɓa ganina ba, sai dai wanda suka shafe ni, sai dai mutum ya ga sunanka.
Haka ne.
To gaskiya kiran da zan yi akan mutane ne. Ba za mu ce gaba ɗaya mu 'yan fim mu ba ma laifi ba.
Haka ne.
Ana samu kamar yadda a kowace al'umma ma za ga wancan mai laifi ne, wancan ba mai laifi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma abin da muke so shine kullum ka dinga wa ɗan uwanka kyakkyawan zato.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ni akan kaina da wanda na sani mun ɗauki sana'ar da muke yi sana'a.
Gaskiya ne.
Sana'a muka ɗauke ta sosai sana'a. Don akan sana'a editing ne zan mai ake cewa za a iya mutuwa da ni. A gaskiya ne ai.
Haka ne, gaskiya ne wannan.
Saboda ita nake ci da ita nake sha, karatun da ake takama na je na yi da shi ko na yi da ita na yi, mutunci na komai da komai, ina da komai da komai da sana'a fim na yi.
Eh, wannan haka. Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Amma mutane su dinga mana kyakkyawan zato.
Zato ko da yaushe gaskiya ne.
Yawwa, eh, kyakkyawan zaton shine zai sa idan kana wani abu mara kyau sai ka ga ai kai kallon da ake ma shine Allah ya sa ma ka gane abin da kake yi wanda ba shi da kyau ka daina.
Eh. Haka ne.
To da wannan abun za ka yi, amma ka zo ana tsine maka, ana cewa kai kaza kai kaza.
Gaskiya ne.
To sai ka ga cewa shi wannan mutumin da yake tsine maka sana'a ka ta fi tashi kyau.
Babu da za a yi. Gaskiya ne.
In aka ɗauko shi inda a ce lokacin bayi ne sai amma kuɗinsa ka biya. Ka gane Hausa ta?
Gaba ɗaya gaskiya ne.
Eh mana, to a kaga ya kamata a ce mutane suna wa 'yan fim.
Eh, kyakkyawan zato.
Da ni ma ɗan fim ne, kyakkyawan zato.
Gaskiya ne.
Yawwa, abin da zan iya faɗa kenan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da lokacin da ka samu ka ba mu kuma ka amsa gayyatar mu. A jama'a duka duka ana muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Suleiman Abubakar, fitacce kuma hanshakin edita a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda kusan mutane idan ba su san shi ba to sun san kamfanin shi mai suna Final Cut Studios. A madadin ni da shi ina fatan in Allah ya sa mun samu wani lokaci kuma za mu ƙara gayyato ka don mu ƙara buɗe hirar tamu yadda jama'a za su ƙara fahimtar menene editing.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da ka ba mu wannan lokaci naka.
Alhamdulillah.
To salamu alaikum jama'a, mu kasance da ku a shiri na gaba insha Allahu. Bi salam.
Wato babban kira na abin da zan ce da 'yan uwana, a koda yaushe idan ka sa ranka za ka yi abu, to za ka yi kuma ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah. Lokacin da aka zo aka ce za a fara Daɗin Kowa, aka zo audition, ni ma na zo. Bana tunanin akwai a cikin jarumai, ba mu da yawa wanda fitaccen jarumai da muka zo audition ɗin Daɗin Kowa. Amma daga baya cewa aka ba zan iya ba saboda bani da lokacin da zan yi abun. Ni kuma a zuciyata da tunanina sai na yi tunanin akwai wasu 'yan uwana da suke yin series drama ta rediyo, akwai 'yan uwana da suke yin program a gidan rediyo, kuma duk suna yi kuma suna yin fim. To ya aka yi su suke da lokacin da za su yi, A ce ni kuma ban da lokacin da zan yi. Sai na yi tunanin kawai schedule ne za ka tsara wa kanka. Idan an yi inviting ɗinka fim, za ka tsara lokaci kaza da lokaci kaza, kamar inda schedule ɗin Daɗin Kowa yake. To sai ka ce lokaci kaza bana free, lokaci kaza ina free. To in ka tsara wa kanka haka, za ka iya yin abubuwa. Ni kuma na zo yin fim ɗin Daɗin Kowa ne don in koyi acting, ba wai don in koyar da acting ba. Saboda shi series drama yana da bambanci da fim. Kuma a nahiyar Hausa ba a taɓa yin series drama kamar na Daɗin Kowa ba. Ya zo da tsari da wasu abubuwa daban da suka zo da shi. Shi yasa kamfanin da izo Arewa 24 za su yi, sai zamanto nake son in zama ina ɗaya daga cikin ɗalibai na farko na wannan dramar. Dalili, na taɓa yin series drama, kaga ya shiga cikin record ɗina, kuma da babban kamfani kamar Arewa 24. Wannan shine muradi na da Daɗin Kowa, ba wai kuɗin da za ake bani a Daɗin Kowa ba.
Ni dai a dai yanayin role ɗina dai da na gani as Inyamuri, a gani Inyamuri mutum ne wanda na shigo ƙasar Hausawa, na zo na zauna da su har ta kai ta kawo aka saba. Na samu shago a jikin wani gida wanda ya kasance yarinyar cikin gidan ma sona take. Zan iya cewa ma budurwata ce, kuma iyayenta Hausawa ne. Babanta malami ne, babata kuma malamar asibiti ce. So zaman da aka yi dai na mutunci shi yasa har aka samu har na nemi shago a ariyar wasu ma dai an dai ɗauke ni, kamar dai an dai riga an zama ɗaya ne. Babu nuna bambanci wai a wannan Inyamuri ne, don haka ba za mu yi harka da shi ba. So wannan dai a nawa tunanin dai so far abin da na fara noticing shine mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, kar a dinga bambanta a wannan Inyamuri ne, wannan Bahaushe ne. Duk dai an riga in aka riga aka zauna tare, to a nuna kawai an zama ɗaya.
Kamar labarin nan Daɗin Kowa ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar Hausawa da ƙabilu haka. Ana yin sani akan haɗin kai al'umma, kuma yanda kowa zai fuskanci yanda rayuwa take da zamantakewa. Tunanina haka ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ina jiran shago ne, ya tafi ya bar shagon nasa.
Ka tabbata mara aiki. Shi ya tafi ya bar shagonsa a buɗe, kai kuma ka zauna ka mai gadi?
Menene?
Kai, ku sauri ku wuce ga malama yar salam.
Baka ji Hausa suka ce abokin barawo barawo ne ba, abokin dan iska dan iska ne?
To shi kenan, shi ɓarawo ne kenan saboda ya taɓa miki sata, ko kuma kin taɓa ji an bi shi a cikin unguwa ana ɓarawo ɓarawo.
Daɗin Kowa.
Yanzu ya za ka yi da Malam Inuwa da ya ce yana neman ka?
Manta da wannan da Allah, ya za a yi da shi to?
To ya kamata ka tashi ka ba mu kuɗin cefa ne. Ka shigo ka kwanta min a ɗaki.
Wani bai ajiya. Ya aka ce ka ta zo nan gurin.
Daɗin Kowa.
Nasara dai ta farko da na samu na fim ɗin Daɗin Kowa, na san mutanen da ban san su ba. Na yi alaƙa da mutanen da ban taɓa alaƙa da su ba. Daga zuwa jajayen fata, zuwa wanda ba jinsi na ba, zuwa wanda ba yare na ba, mun yi mu'amala da su. Sannan kuma ina nan a cikin ɗalibi dai mai koya. Don haka nasarar da na samu dai bata wuce ta sanin mutane ba.
Eh, Muhammad, ya maganar da muka yi da kai ɗazun?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ranka ya daɗe, wallahi na man na sha'afa wallahi.
Ranka shi daɗe, a gwada ni, ni zan iya.
Za ka iya?
Eh, in Allah yadda a gwada.
Zo nan.
A wani gari da ake kira Daɗin Kowa. Akwai mutane iri-iri.
Da ke fama da gumurzu, gogayya da faɗi tashi na rayuwa.
Ɗantani, wannan yarinya inda ba mu saba zuwa muna yin bara ba. Ta kwashe ni, in ga maka muka je ashe yan daba.
No wonder aka kore ki daga makaranta.
Alawiya, she's a good girl.
Alawiya she's a good girl. Babana.
Daɗin Kowa.
Gabaki ɗaya so nake bidiyon ya zamanto irin hit.
Makaryacin banza, makaryacin wofi.
Wato ka gane, ɗaukaka fa ba ta zo wa mutum haka kawai ba. Haƙuri za ka yi.
Abu kullum guda ɗaya ba. Baban Badaru.
Kan uwa.
Faransa? Me yasa kuma za a mai da ni Faransa? Ni na fi jin daɗin zama a daɗin kowa.
Yawwa! Karamas! Karamas! Yawwa!
Pakan!
Pakan?
Dole ya.